Da rashin zuwa makaranta da rashin ilimi. Ba wata addu'a da aka ce ayi a nan. Ai fa'idar zaman liman in ya huɗu ba ta farko ya koma ya zauna kai tashi ta biyu, ku yi tafakkuri a abin da ya faɗa a farko. Abin da ake nema kenan. Da wato aiki da ilimi da ne shi sa ban yarda da ake cewa wai yanzu ilimi ya yawa. A yanzu jahilci ya yawa. Da ne da ilimin da yawa ma mutane ba wanda ke ɗaga hannu a addu'a. Saboda me? Mutane wanda ma ba shi da karatun yana bin malamai ya san abin da ake. Amma yanzu babu, kowa sai abu kuma da yayi abu shikenan kawai dole ma a tafi akan haka, daidai ne ba daidai, musamman an ɗora shi ya zama liman. A shi daga ba abin da kacin ga liman ɗin da kansa, wa shi da kansa ya zauna ɗin kuma ya ɗaga hannu yana addu'a. Wasu ma har suna karɓar addu'ar liman ɗin. Wani malami na taɓa ya faɗa ya ce shi yana tsoron malami ya tashi yana wannan addu'ar, mamu suka riƙe hannu suna kallon sa, ya shafa suka shafa, duk sun yi lagau, ba su da ladan juma'a. Yasa ba ta da wani muhalli. Ba a zuwa karatu ne kawai. A shi ne wannan abin takeicin da za ka yi wa al'umma. Shi ilimi sai an yi shi kawai. Kuma malaman za su faɗa wasu ba za a an fi son yanzu masu kucecewa da caca da ko da wani zai yi a tambaye shi da Allah ya faɗi hujjar a ina ka samu wannan addu'ar, ba zai yi maka ba. Allah ya kiyaye mu. Amin. Ba tambaya za mu ci gaba da. Na'am, alaikum salam.
Sai dai na ce me ingancin idan mutum zai yi sallar nafila?
Na'am.
Bayan ya Fatiha ya ci gaba da karanta salatin Annabi a cikin sallar tasa.
Na'am.
Misali kamar yana da wani adadi da yake so ya a cikin sallar.
Na'am.
Me ingancin sa?
A shi wannan in dai ba laƙani ne aka samu daga wajen wani bawan Allah, irin bayan Allah da Allah ne yake haska musu haske ba da ka suke yin wannan ba, bai kamata mutum ya wannan ba. Yana ɗaya daga cikin irin wannan guluwi addini, mutum ya ƙirƙirar wa kansa wani abu na addu'o'i ko na waye. Su baye manyan malaman da dama daga dogajen su aka ciro yana abu ai suna faɗa, kar ka tsara wa kanka wani auradi da kanka ka je kai. Har suna ba da misali, misalin wannan kamar kai ne baka da lafiya, kawai ka je ka tsara wa kanka magungunan da zaka sha, zaka halakar da kanka ne kawai. Zaka halakar da kanka ne kawai, saboda baka san kamiyar da ya baka san ma wani maganin zaka sha ba, baka san kamiyar da ya kamata ka sha ba, baka san ya zaka sha ba, wani lokaci da wani lokaci. Saboda haka mutum ya tsara wa kansa irin wayannan abubuwa na neman kusanci da Allah ma fa, to ya bari ya zama yayi wato takalidi, ya rataye da wani bawan Allah wanda su suna da haske kuma sun biyo hanyar sun yi sun kai lafiya. Kai yanzu ka biyo hanyar kake so ka kai lafiya, in kace zaka saba musu, mutum sai ya halaka da kansa. Saboda ta yiwu ka je garin karanta wani abin da zai janyo maka wani, ko da ma bai janyo maka wani abu na neman na ƙara nisa ga Allah ko cutar da kai abin nan in ka ba, a ta iya yiwuwa ya yanke maka wani hijabi da yake gabanka wanda kai kuma jikinka a sannan bai shirya ɗaukan hasken wannan hijabin. Yana sauka a wajenka shikenan kawai zai kace kace da mutum ne kawai, kuma ba ruwan Allah, ba ruwansa, kai ka karanta. Bare da gaske ita gaskiya kuskure. Na'am. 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 Na'am, bayan Fatiha. Na'am. Suna da hujja? To a ni dai ban san hujjar ba. Sai dai a tambaye mana su. In aka tambaya mu ma sai a ƙara da. Abin da na faɗa dai ɗazu wancan shine malamai sun yi saɓani. Sun ce za ka iya yi, sun ce kuma a'a wanda yi ta farkon Fatiha ɗin nan ma ta isan masa. Wasu kuma suna ganin za a yi. Ai da magana biyu ce. Shaudi ya kawo magana cikin Raf'ul Malam. Fi man rafa'a wa qababa iqtida'an bi sayyidil anam. In kana so ka ƙara dubawa. Amina. Alaikum salam. Na'am. Na'am.
Idan mutum ya zo karanta sura ko su surori da kuma a cikin sallah sukan zo, kamar inda yake cewa haka da a cikin Alƙur'ani ana cewa alaysa Allahu bi ahkamil
hakimin. Na'am.
Alaysa Allahu bi qadirin ala an yuhyial mauta.
Bala.
Wasu suna ƙara su ce bala.
Na'am.
Ko bala wa nahnu ala zalika Menene ingancin
min shahidi. Na'am. wannan abubuwan? Mun taɓa yin magana a nan wajen, ina jin baka nan Alhaji Jani. Ai a wannan faɗin kamar a suratul Qiyama kafin watin da suratul Mursalat ko kuma suratul Mulk ma da ake cewa alaysa Allahu, a can da yake cewa menene ma'in ma'in Allahu rabbul alamin, da suratul Mursalat ko can ƙarshe shi ma da yake cewa ayi hadisin ba'dahu yu'minun, ana cewa amanna billah Ko kuma suratul tinin can ƙarshe da yake cewa alayhi sallahu bi hakamil hakimin bala wa nahnu ala shahidin. Wannan hadisai ne suka zo da su, hadisai kuma ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya faɗa ya zo ƙarshen, ya faɗi wayannan surorin ya zo ƙarshen wannan, ga abin da zai ce. Wanda duk ya zo ƙarshen wannan ga abin da zai ce. Manzo Allah ya faɗa ya ce ga abin da za a ce. To inda aka samu saɓanin yi a cikin sallah ko kar a yi a sallah. To malamai suka ce tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wanda duk ya karanta ya zo ƙarshe ya ce kaza, annabi bai ware a sallah ko ba a sallah ba, yayi idlaki, to a sallah ma ya inganta, sai wata ƙarina ta zo ta hana a yi a sallah, ba ƙarina ta zo kuma ta hana. Domin na ji wasu suna faɗa eh annabi sun yarda ya faɗa, amma a ina ya ce a yi a sallar? Ba sai ya faɗa ya ce a yi a sallar ba, ya fi ƙarfin komai sai ya yi dalla dalla, kamar yadda Allah yake yi karatunsa. Manzo Allah ya faɗa abu, akwai inda in yayi idlaki to ya hau ko ina. Malamai ne, aikin malamai ne wannan su faɗar. Sannan su kamar masu faɗin cewa ayan aka zo da wannan kamar an zo da wata magana, a uzu billahi, ya za a ce an zo da wata magana ni bayan annabi ne ya ce a faɗa, sai da na ji bai faɗa a sallar ba. To akwai hujjar ma za a ba sa cewar mutum ya yi magana ya danganta magana da kai a sallar wace iri ce. Yanzu kamar in aka ɗago daga ruku'u, sami Allahu liman hamidahu, Allahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan, ba annabi ne ya fara faɗa ba, ba annabi ne ya fara faɗa ba, sahabi ne. Mun yi wannan karatun a cikin Bulugu Maram. Sahabi ne ya faɗa, an dago mana sahabi ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Ana izuwa manzo Allah ya ce waye ya ce hamdan kasiran tayyiban nan dazu? Yace ni ne ya rasulullah. Yace na ga mala'iku saboda 30 kowa yana gaggawa zai fara rubuta maka lada. Daga nan aka zarce ake yi, annabi ya tabbatar. To bare wannan manzo Allah ya yi idlakin ya ce a faɗa. Saboda haka da wajen sallah da cikin sallah duk ɗaya ne, sai dai inda akwai ƙarina da ta zo ba za a yi ba. A ƙarina kuma ba ta zo ba. Kawai yanzu wasu masu fahimta su sun ga ba za su yi ba, wanda suka taho da malamai bayan Allah da sufaye su kuma ana yi. To shi sa ake dira yanzu akan wannan. Yana ɗaya garin abubuwan da ake suka kuma ba wata masoka, ba hujja gaskiya. Na'am, bismillah.
Kamar wajen kiran sallah.
Na'am.
Idan ladan ya kira sallah ya ce la ilaha illallah a je ƙarshe, wasu ladanan za ka ji sun kawo addu'a nan da ake ta bayan kiran sallah.
Allahumma rabb hadhihi. Na'am.
Yawa, shi ya halatta su yi ko a da nasu a jaharatan ko a'a?
Su ladanai.
Su ladanai.
Eh, a gaskiya kuskure ne. Kamata ya ladanai idan suka yi wannan dama manzala ya faɗa dai wanda duk ake kiran sallah ya roƙa mun wasila, kamar yadda na faɗa wancan satin ko amin yi, manzala ya faɗa abin da cewa shafa'a ceto na zai tabbata gare shi. To ba a ciro tun daga malamai, tun daga sabbai, shi ladan in yi wannan kiran sallah domin yi a lasfika kamar daidai yake da ya ɗaga murya ba lasfika ya kiran sallah ya ɗaga murya ya wannan addu'ar, ba a ciro ana yi ba. Kuma ko mun san lokacin da kwanan nan aka fara yi, ai ta faɗa daga kuma fara irin wa'annan abubuwan da ba a yi aka bari, to shine sai a shigar da abubuwa da musamman. Domin yanzu ana shigar da abubuwan, sai ka ji wasu addu'o'i mutum ya ƙirƙiro nasa ne shi ke so ya abinsa, amma yana yi a lasfika. Wanda ya zo yanzu ya shigo addinin sai ya zaci wa'annan addu'o'in a haɗe suke da kiran sallah, in ba su ma kiran sallah bai ba. Shi sa gaskiya kuskure ne, ladanai suna yin kuskure. Kamata ya mutum ya yi wannan kiran sallar ya kashe lasfika ko ya kasa da muryarsa ko ya yi a zuciyarsa, saboda akwai wani wanda yake so yi, wani kuma ba ita yake so yi ba, wata addu'a zai yi. Kuma kana yi a lasfika kana sa wa mutane tashwishi, shine wani yana yin wata kana rikitar da shi da taka. Kuma da mun abu ne da ya shafi kowanne a cikin hasiyar kansa, ba ya shafi jama'a gaba ɗaya ba. Ya ba ma kiyaye haƙƙin shauran mutane. A shi suke cewa mutum zai yi nafulfulin dare, zai yi nafulfuli ma, shari'a ta ce yayi a gida kai ya a masallaci. Malamai suke cewa hikima, saboda in ya zo masallaci zai yi karatu a bayyane, wani ya zo shi kuma yana yin wani lazumin sa, kana rikitar da shi ko ka sa masa dole sai ya dinga sauraron Qur'ani na raka, wanda kuma Allah bai ce kai haka ba. Kai abinka a gida ma. Wallahu alam. Akwai wata? Bismillah.
To kamar yanzu alal misali an yi sallah jama'a.
Na'am.
Akwai wanda su ba su samu raka'a cikakkiya ba. Ko kuma a'a sun zo an gama suka tada wani jami'i.
Na'am.
Ƙa'ida za ka ga a masallaci da an yi assalamu alaikum akwai wani wanda zai tashi yana wa'azi.
Na'am.
Su kuma wayannan ga su suna sallah jami'i. To yana ɗan kamar sa wannan Eh, shi wannan.
ɗaukan hankalinsu. A kuskure ne. Kuskure ne wanda yake wa'azi. Kuskure ne. Musamman ko mutum ɗaya ne zo yana sallah, kar kai abin da zaka sa masa tashwishi a cikin sallah. Sai ka bari in ya idar sai a yi. Kuma yanzu wa'azin ne wato kamar wani lokacin sai ga kamar ta ƙarfin tsiya ake so sai an maka wa'azin.
Ko kana so ko baka so. Eh, to shine. Wallahu alam, Allah kiyaye. Za mu ci gaba da karatun hadisi.